Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da gagarumin sirri, mun zo muku da gagarumin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke yin harkar kasuwanci, kuna saye da sayarwa, kuna so kasuwancinku ya buɗe, kuna so Allah ya muku buɗi a harkar kasuwancinku, to ku yi amfani da wannan sirrin. Za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, to ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa namiji so kake jama'a su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to ka yi amfani da wannan sirri. Haka zalika mace in dai 'yar kasuwa ce ke so kike jama'a su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda sayayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko shagunanka na tireda, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda sayayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi, to ki yi amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. To wannan sirri yadda ake amfani da shi shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirri, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi amfani da wannan sirri. To da farko ana yin sa ne da safe, misalin ƙarfe 9 na safe. Yauwa, idan ƙarfe 9 safen nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to sai ya zo ya yi sallar walaha raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallar walaha na raka'a huɗu, to sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin astaghfirullah wa atubu ilai Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kullum mutum ko mace ko namiji, kullum mutum zai yi wuridin astaghfirullah wa atubu ilaih 1111. Bayan mutum ya yi wuridin 1111, to sai mutum ya karanta suratul Waqi'a ƙafa tara. To kullum mutum haka zai, idan mutum ya yi astaghfirullah wa atubu ilaih 1111, to sai mutum ya karanta suratul Waqi'a ƙafa tara. To mutum zai yi shi ne kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas mutum zai samo fararen kaji manya guda uku, sai ya zo sai ya yanka. Idan ya yanka sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirrin, mutum zai ga yadda Allah zai masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko'ina in sha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, farraƙo, ɓangaren kasuwanci, samun mijin aure da dai sauran buƙatu in sha Allah. In dai har kun tuntuɓe mu, to in sha Allah mu kuma za mu ba ku taimako bi iznillahi ta'ala. Irin mutanen Libya, Niger, Senegal, Burkina Faso, Togo, Algeria, Mali, Ghana, duka muna muku fatan alkhairi 'yan uwa. Allah ya taimake mu. Bisalam.